Akwai tashin zuciya, akwai ciwon mara. Zai iya sabawa magana na da na cikin handout. Akwai ciwon mara, akwai yawan fitsari. Fitsarin yakan yi zarni, odo shine wari ko yayi zarni. Sannan akwai ƙaiƙayin ido, ƙaiƙayin ido, akwai ƙaiƙayin kunne. Akwai zafin jiki da kasala da mutuwan jiki. Akwai yawan fitar ruwa a jiki, shine khurujul ma'ul abyad. Akwai ƙaiƙayi. Bayan nan wasu kuma akwai fesowan ƙuraje. Dr. Muzaffar ya ce mace za ta kasance ma har ta ji duburanta na mata ƙaiƙayi, ta ji kaman a ce tana da basir. Akwai sanyi? Su kuma fa? Su, ha? Mai hukuncin shan ruwan sanyi ruwa a tsaye? Ha? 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 Kawai? Makruhi? Ok, makaruhi ne? A malikiya ko kuma a salafiya? Ya ce mace za ta ji kamar dubararta na mata ƙaiƙayi. In matar aure ne kuma yana sa mata zafi lokacin da suke mu'amalan aure da mijinta. Sannan kuma yakan sanya mata ana gama saduwa da ita jini zai zo. Yakan sanya wa mace lokacin da ake saduwa da ita abin da ya shiga jikinta sai ya dinga fitowa. Yana sanya wa mace tsananin tashin zuciya tare da yunkurin amai. Yana sanya wa mace cikinta ko ya kai wata 3 wata 4 sai zube. Idan kuma cikin bai zube ba, da wannan cikin ta haifi ɗa, to ɗan zai samu kansa cikin matsaloli guda 4. Na farko zai zo duniya da amradul hasasi, shine zai samu matsala, da ku ga jikinsa kamar yana da matsala na skin, na fata. Sannan jinjirin zai zo duniya yana da idansa zai dinga kwantsa, wani lokaci har kunnensa ya dinga fitar da ruwa. Sannan wannan ciwo yana sa yaro jinjiri yana shan nono sai cikinsa ya kumbura, sai kashi, zai dinga kashi kore. Suka ce a kashi koren za a dinga ganin wani zare-zare baki-baki haka a ciki, kuma kashin zai dinga tsami. Sannan yana gama shan nono ana jimawa zai kashi, yana kashi sai kuka, mana ruwan nonon sinadarin ba zai iya riƙe masa ciki ba. Sannan ita kuma yawan shan da yake yi, yawan shan da yake yi zai sa kan nonon ta dinga mata zafi, wata har ma ya dinga fashewa yana jini. Waɗannan suna daga cikin alamomi da malamai kusan daban-daban guda uku kowa ya